Bismillahir Rahmanir Rahim. Kufan wuta. Babi na 18. Kamar an yi ruwa an ɗauke haka wuta ta ɗauke wa kowa da ke ɗakin. Kalaman malam suka sake ratsa shirin. Ki kira shi ki shaida masa cewa rana ita yau ya zo da sadaki a ɗaura muku aure. Ya zo da shaidunsa biyu sun isa, daga nan ya ɗauke ki ku wuce. Ba Iman ba, hatta da Yagana sai da maganar malam ɗin ta girgiza shi. Wanne irin hukunci ne haka tsatsaura bayan wanda ya furta kuma ɗazu? A ruɗe Iman take bin malam ɗin da kallo, tana jin maganar tasa kamar a mafarki. A sadaka malam zai ba da ita kenan. A'a malam, ba za a yi haka ba. Don ba ka son mijin da ta zaɓa hakan ba shi ne zai sa ka ba da ɗiyarka ba ka binciki waye shi ba. Sannan ka ɗauke ta haka zikau ka ba da ita babu komai kamar sadaka. Ba lefe, babu dukka wasu kayayyaki da al'ada ta tanada. Duban Yagana yayi. Me zan aikata kuma bayan wannan? Kina tunanin a yanzu akwai wanda za ka tunkara kan neman sanin sahihiyar halayyar mai kuɗi ya gaya maka gaskiyarsa? Tsakaninsa da Allah? Abu ne mai wahalar gaske. Kaya kuma Yagana da kike magana a kansu. Ke da kanki kika ce a al'ada, al'ada kuma ba addini ba ce. Dama addinance shi ne zai ba ta wajen zama, wajen zama kuwa ya haɗa har da kayan ɗaki. To amma ita Binta ai za ta sanar wa danginta za ta aurar da ɗiyarta ko? Babu wanda zan gaya wa, yadda ta zaɓar wa kanta kenan, don haka ba zan ɗaga wa kowa hankali ba. Tunda shi ta zaɓa kuma an ba ta, me ya yi saura, wanne muhimmanci muke da shi? Me za mu tsinana mata? Inna ta faɗa tana miƙewa tsaye ta fara takawa tana barin falon. Ba ta son ta ci gaba da zama, bare hawayen da take suna tsatsafo mata su samu zubowa. Tun ɗazu take danne su, ba ta son su zubo bare su zame wa Iman ɗin bala'i cikin rayuwarta. Tausayin Iman ɗin take ji na yadda soyayya ta rufe mata idanu. Tun bata gama sanin duniya ba, na yadda ta bar lu'u-lu'u ta ɗauki jan ƙarfe. Ba ta jin a duniya Iman ɗin za ta samu mijin da ya kai Amin nagarta da komai da komai. Tabbas ɗiyar tata ta tafka babban kuskure. Da babu shakka ko da bata kai munzalin aure ba ta wanke ta ta ba wa Amin ita. Kallon fuskarsa da ta yi sau ɗaya bata ƙara marmarin kalla ba. Tabbas dukkan abin da ya yi, ya yi shi ne saboda tsabar juriya da ƙarfin hali irin nasa. Amma idan ka yi nazarinsa da kyau, za ka karanci zallar tashin hankali da gigita da ya tsinci kansa a ciki. Inna na fita, Sadiku ya miƙe ya mara mata baya. Al'amin ya miƙe a daddafe shi ma yana lalubar hanya, malam ya zaunar da shi. Duk da irin ƙiyayyar da Hajar ta nuna maka, amma ko sau ɗaya baka taɓa nuna baka son auren nan ba. Baka taɓa musu da mu ba, haka nan baka taɓa bijirewa umarninmu ba. Kai da kake ba tsatson mu ba, babu abin da zan ce da kai sai dai na ce Allah ya yi maka albarka ya baka mace ta gari, wadda za ka yi alfahari da samunta. Kansa a ƙasa ya amsa wa malam ɗin, sannan ya miƙe a hankali yana ficewa. Yagana tana bin sa ita ma da addu'a. Ranta duk babu daɗi. Saboda duk wanda ya san Iman a dangi ya san Al'amin, ya san kuma nagarta irin tashi da halin dattakunsa. Ba ƙaramin kai ruwa rana aka yi da malam ba kafin ya amince ya saurari Yagana ya ƙara bikin zuwa sati 3 masu zuwa. Don ya rantse ya maye cewar ba za ya ƙara mata wata guda a gida ba. Saboda shi kan ba zai ci gaba da zama da yarinyar da ta fi ƙarfin umarninsa ba. Wannan furuci shi ke ɗaga hankalin Iman. Ba ta so ko sau ɗaya ta ji malam ya faɗi hakan. Munira da ta san yadda komai ya wakana da sauran ƙawaye da ba sani ba duniya sabuwa. Duniya ta samu, nan take aka soma shirin biki gadan-gadan. Bassam ya sakar musu komai, ya ce su tsara komai su faɗi dukkan abin da suke buƙata. Kada su ji shayi ko wani abu. Ya sakar musu bakin aljihu iyaka, event event sai da suka tsara na kwanaki 7 cur. Kuma kowanne kuɗi za a kashe ba ƙarami ba. Sai dai duk wannan abin malam ya ce ba cikin gidansa ba, haka nan Yagana ta ɗauki ragamar komai ta maida gidan wani ɗan uwansu da ke daura da unguwarsu. Ya ba wa Iman ɗin ɗaki guda. Sai da ta koma gidan ne ma ta ji ta ɗan ware saboda ta daina ganin mugun kallo daga Inna, wanda take aika mata da shi duk safiyar duniya har zuwa faɗuwar rana. Suka kuma zame hannunsu daga duk wani abu da ya danganci bikin.
Don Malam ma ya ce ba shi da kuɗin da zai siya mata kayan ɗaki a lokacin bare kayan kicin. Ya dai siya katifa, bokiti, buta, tsintsiya da labule. Ya kuma siyar mata filasai da tukane. Munira ce ta tsegunta wa Bassam abin da ake ciki. Ranar sai ga kira daga Bassam ɗin cikin sabuwar dalleliyar iPhone 13 Pro Max. Iya abin da suka siya min ɗin ya ishe ni, da shi kuma zan tafi. Amsar da ta bashi kenan ta katse wayar ta abinta. Ranta ya ɓaci sosai kan me yasa Muniran za ta yi mata haka. Ko da ta zo take mata maganar cikin ɓacin rai sai ta yi dariya. Wallahi wallahi ya zuba miki komai a gidanki kuma ina da yaƙinin babu wanda ya san shi ne ya miki. To me a ciki wai? Ai shi ma ya san ba su son auren ne shi yasa aka yi miki haka. Amma ki kwantar da hankalinki komai zai wuce. Kai Iman ɗin ta gyaɗa duk da cewa wani lokaci idan ana hidimar takan manta ta yadda za a yi auren nata. Amma duk sanda ta tuna sai ta ji jikinta ya yi sanyi. Ina jin kamar na fasa auren nan Munira, gaba ɗaya daga inna har malam sun jingine ni. Kamar ma ba sa so na. Idanu Munira ta fitar. Ashe baki da hankali, dan fa za ki aura to idan baki sani ba. Na gaya miki, kuɗi su ne kare magana. Idan kana da kuɗi za ka iya siyan komai, za ka iya mallakar komai ciki har da soyayyar mutane da farin jini. Ke har mutunci a yanzu a wannan zamanin kuɗi suna sai wa mutum shi. Bari ki gani, wuyarta ki shiga gidan. Suka ga kuna zaune lafiya ƙalau kuma abubuwa na shiga da fita daga hannunki komai zai canza. Zai zama tarihi kamar ba a yi ba. Na yadda lalle baki san waye malam ba. Babu abin da ke iya canza shi a duniya idan ba gaskiya ba ce. Ta maida Munira amsa tana kallon ta. Kin ga gada fa ki damu, yau da gobe bata bar komai ba. Matso ki ga kayan da Bassam ya zaɓar muku. Tun da ke kin ƙi sakin jiki a je a zaɓi komai da ke. Ta buɗe wayarta tana nuna mata kayan masu azabar tsada da ya tilar mata da sunan lefe. Gefe guda kuma kayan duka event ɗin guda bakwai ɗin kowanne anko suka yi ita da Bassam ɗin. Kuma a ɗinke suke. Kana gani ka san an ci mutuncin naira a wajen. Kuɗi sosai ya ajiye wa Iman ɗin na gyaran jiki da sauransu ta hannun Munira. Da kuɗaɗen ta zo a hannunta tana nuna wa Iman ɗin. Yanzu ina za mu a yi miki gyaran jiki shaf-shaf na kwanakin nan da suka rage. Yadda za ki sake fita. Amaryar Kebi Global Enterprises. Ina ne haka? Munira ta tambayi ɗaya daga cikin ƙawayensu da ta yi magana. Ai babu inda za mu samu fiye da yadda muke so irin kamfanin Amaryar Kebi. Babu wasa fa, kin san wannan amaryar Bassam ce. Duniya za ta ɗaukaki bikin nan, dole ne mu kai ta inda za a fita kunya. Waɗanda suka san abin da suke yi. Haba malama, kin fa san ni. Ita ta yi wa Sakina gyaran jiki. Yes, na fa tuna, Sakina ta sha kyau. To babu abin da ba su da shi, saboda haka mu je can kawai. Kai amma matar ta haɗu, duk ina kika san waɗannan kayan nata? Kai kayanta ai dar ne, antina duk wani ƙamshi ko gyara da za ki ga ta yi a Amaryar Kebi take yi. Ba ni namba ɗinta, can za mu kai tamu amaryar a haɗa mana ita. Nan take ta ba ta lambar, Munira ta yi saving. Sanda ya gana ta tashi komawa Maiduguri ta je ta dawo kafin satuttukan bikin su cika. Da kanta ta kira Iman ɗin ta sake yi mata jirwaye da kamar wanka. Dan sanyi jikinta ya yi sanyi, amma kuma babu alamun za ta janye daga auren Bassam. Kar ki ɗauka kamar na ɗaure miki gindi ne ki je ki auri wanda kika ga dama, a'a. Na yi haka ne saboda yadda na tsani auren dole, saboda shi ya yi sanadiyyar rasuwar jikata Balaraba. Babu abin da ya fi bin umarnin iyaye daɗi, ko da kuwa ka fi su gaskiya. Da wannan kalaman ta tafi ta bar Iman. Katafaren falo ne wanda idan ka kira shi da aljannar duniya baka yi kuskure ba. Saboda yadda ya wadata ya ji dukkan wani kayan alatu na rayuwa. Wani abun ma idan ka kalla ka san har da nuna fariya a cikinsa. Duk kuwa da cewa arzikinsu ya kai su yi koma mai, amma falon sak samfurin irin falukan da masu kuɗin ƙasashen Larabawa ke gina wa kansu. Babbar mace ce mai tsawo da kuma kauri sanye da wani lace da ya sha ruwan stone tun daga sama har ƙasa.
Ƙafafuwanta sun sha jan lalle har zuwa yatsun hannunta. Tana zaune saman kujerun alfarmar da ke falon, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, 'yan aiki ne ke ta hidima da ita. Sai dai babu wadda ta ɗaga idanu ta kalla. Ta ba da himma kan canza channel TV daga wadda take kai zuwa wata. Fuskar ta kwata-kwata babu annuri ko kaɗan. Bassam ne sanye da ƙananan kaya, idanuwansa sanye da gwabjejen baƙin gilas da ya haska farar fatarsa. Ya doso inda matar take zaune yana sallama. Ciki-ciki ta amsa masa, yana zama duka masu aikin suka watse. Suka bar su su kaɗai a cikin falon. Barka da hutawa, ya faɗa cikin sigar da ke nuna boko ta yi matuƙar ratsa shi. Sai da ta ajiye remote ɗin a gefenta sannan ta tattara dubanta a kan shi. Cikin wata murya da ke nuna a cike take da shi ta ce, "Ashe abin da ka je ka jajibo mana kenan?" Ta jefa masa tambayar tana ƙanƙance idanu. Kamar yaya, Mom? Yanzu Bassam ka rasa yarinyar da za ka auro sai 'yar gidan almajirai, 'yar matsiyata masu ci da allo da tawada? Wadda iyayenta ba su ajiye komai ba duk tilin 'yan matan da kake da su? Babu irin jinsin yaren da ƙabila da kuma 'yan ƙasar da babu, babu kalar matsayin da iyayensu ba su da shi. Ga 'yar gidan Commissioner of Finance ta zo gidan nan takanas saboda kai. Ringiɗi-ringiɗi ina murna kamar gaske, ashe kai idanuwanka wata suka hango maka. Kansa ya shafa ya ɓata fuskarsa. Munafukan nan su Fahima da suka je kai lefe ne suka gaya miki, wallahi dama na san za a rina. Tsawa ta daka masa. Ka dalla banza shashasha wanda bai san ciwon kansa ba. Su kishin ɗan uwansu suke idan kai baka kishin kanka. Wannan 'yar gidan matsiyatan dama tuntuni kake ta yi wa ruwan kuɗi. Kake rawar jiki kana ɓarnatar musu da kuɗi. Kuɗin da basu san darajarsa ba. Kuɗin da ka zubar musu ina da tabbacin har ubanta ya mutu ba zai haɗa jarin da ya kai yawansu ba. Wallahi wallahi banda magana ta yi nisa ko za ka mutu ba za ka aure ta ba. So kake kai ka tozarta ni cikin ƙawaye da abokan gaba 'yan baƙin ciki da mahassada. Ciki ciki ya ce, "I'm sorry, Mom. Amma yarinyar ai ta yi, na san za ta fidda ke kunya, shi yasa na zaɓe ta. Dan kaf cikin waɗanda kike lissafa babu wadda ta kama ƙafarta a kyau. Kawai talakawa ne dai, amma shi kansa babanta da ƙyar ya bada ita." Kada Allah can matsa, au da ƙyar ya bayar, to ai da ya riƙe abarsa. Kada Allah ya sa ya bayar ɗin, saboda Allah ya taimake shi ma zai haɗa jini da mu. Sake hasala Hajiya Hafsatu ta yi wadda suke kira da Mom. Da ƙyar Bassam ya sha kanta kafin ta sauko. Wannan gidan naka a nan za ka zauna ba? Kai ya jinjina mata. To ban lamunta ba. Me za su iya zubawa a wannan gidan har ya cika? Matuƙar kana son aurenta duk uban abin da suka jera ɗin a kawo shi nan fat ɗin Hajja a share shi a jera. Idanu ya fitar, haba Mom, me yasa? Ni fa gaskiya ina son sakewa da matata. Haikan ta sake taso masa saboda ta san halin Bassam ɗin zuma ne sai da wuta. Gidan ubanta ya kai falo ɗaya da ke fat ɗinka kima ne? Idan kana son ta, ta dawo ta zauna da mu, idan kuma ba haka ba to sai dai ka fasa auren nata. Wannan gidan sai ka tashi sake auren abokin burmin ƙwaryarmu sannan za a shige shi. Amma ba za ka saka min ɗiyar almajirai a ciki ba. Daga wannan ta miƙe abinta ta nufi sama ta haye abinta. Abin da ya sanya Inna ta kasa riƙe hawayen da take ta ƙoƙarin tsaida shi. Ranar da Al'amin ya sauke motoci guda biyu shaƙe da kayan gado da kuma kayan kicin na ban mamaki. Dukka wani tanadi nasa da ya yi don kansa ya ƙarar da shi akan Iman ɗin kamar yadda ya saba. Babu yadda bai yi da Sadiku ya siya mata firiza, home theater da sauran kayan wuta ba, amma fafur ya ƙi. Ya ce sisinsa ba zai kashe mata ba. Tunda mai kuɗin duniya za ta aura, shi ma da ya san haka zai ƙarar da komai nashi lallai ba zai bari ya siya mata komai ba. Shi kam kamar ba shi da zuciya, ya manta abin da Iman ɗin ta yi masa ne ko kuwa? Murmushi kawai ya yi ya kaɗa kai cikin natsuwarsa da muryar sannan mai ɗauke da wani irin sound ya ce, ko a lahira wani yana cin albarkacin wani bare gidan duniya. Ɗiyar da ta fito daga tsatson Inna da Malam ta fi ƙarfin na rama mata sharri da sharri. Ko da abin da ta yi min ya fi haka girma da muni, aurenta ne ba ta so na yi. Kuma na yi wa kaina wannan alƙawarin, yadda ba ta so har abada aure tsakanina da ita. Allah ya tabbatar da ita gidan mijinta, ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa.
Binsa kawai da kallo Sadiku yayi, yana jin kimar Amin ɗin tana daɗuwa cikin ransa da idanuwansa. Daga ita har malam ɗin rasa bakin magana suka yi, saboda ko su ba za su iya yi mata kayan da suka kama ƙafar haka kyau da tsada ba. Kunya duk ta cika su. Iman ɗin ta ƙi shi, shi kuma ga abin da ya saka mata da shi nan. Daga ƙarshe Yagana ce ta sa aka yi wa Bassam magana kan za a zo a yi jere. Ya ce ya gama komai. Sam Yagana ta ce sai an jera mata. Ya ɗebe wasu daga cikin nashin. Haka nan aka kai kayan gidan su Bassam inda Mam ta ce a nan za ta zauna. Duk da cewa kayan sun yi iya ƙurewar gatan yarinyar da iyayenta ke da matsayi irin na su Malam. Amma su Fahima da suke ƙanne ga Bassam da kuma yayinsu ta a baki suka yi sanda suka ga zatin kayan. Sai dai kuma sauran da Bassam ɗin ya yi wanda ba su san shi ne ya yi ba shi ya hana su tankawa. Biki aka shiga gudanarwa gadan-gadan, irin bikin da yake bikin 'yan matan yanzu. Bikin da ya ɗauki hankula ya ja magana a social media ƙwarai da gaske. Hotunan su suka dinga shiga wayoyin jama'a loko da saƙo. Bikin Bassam ɗin ya yi na kece raini, ya yi ɓarnar kuɗi kamar bai san ciwon su ba. Abin da ya ɓata ran Momi ƙwarai, tsana da kuma haushin Iman ya cika ta. Tun bata kai ga shigowa gidan ba, ta yaya yarinyar da bata isa ba, bata kai komai ba, Bassam ɗin zai zauna ya dinga kashe mata kuɗi haka? Ƙarfe 9 na dare ya samu ya kutso zuwa ɗakin su da ke soro. Hannunsa riƙe da baƙar leda wadda ke ɗauke da ɗinkin riga da wando da 'yar ciki na dakakkiyar shaddar da ya zuba kuɗaɗe masu nauyi ya siye ta. Ya kuma kashe kuɗaɗe masu yawan gaske aka yi mata aikin hannu gabanta da bayanta. Duk yadda Inna ta ƙi taro, amma hakan bai hana gida samun baƙi ba. Saboda wasu da yawa sun riga sun taho bikin ne saboda labarin irin mijin da za ta aura da ya kai musu. Cikin matuƙar dauriya da juriya yake ta attending baƙin da suka zo domin malam. Da yawa mutane suna ta yi masa Allah ya sanya alkhairi ga zatonsu shi ne angon. Ya buga kyau babu ƙarya, don dole idan ka zo wajen ka zaci shi ne angon da gaske ɗin. Kusan a idanuwansa tawagar Bassam suka iso cikin tawagar motoci na kece raini, haɗi da tarin dubban al'umma. Wanda hakan zai tabbatar maka ba ƙaramin gangami angon ya yi ba. Ya ɗauke idanuwansa daga sashin da suke, zuciyarsa na ƙara yawan adadin bugawarta. Shiru yayi yana jin tamkar ana ɗaura masa hayaniyar jama'ar da ke wajen cikin kansa. Sanda lasifikar da ke wajen ta yaɗa muryar mutumin da ke sanarwar cewar an biya sadakin Hajar Ibrahim Khalil, wato Iman ɗin, ₦150,000 da kuma galleliyar sabuwar mota. Daga nan liman ya zarce da sigar ɗaurin aure. Kamar wasa ya ji ƙafafuwansa sun gaza ɗaukarsa. A hankali ya ji kamar yana silalewa, duhu ya soma sauka a idanuwansa. Abu na ƙarshe da ya iya gani fuskar Sadiku da ya taro shi yana ƙwala masa kira, daga haka komai ya tsaya masa cak. Tunda suka fito daga gidansu take wani irin kuka, bayan ta gama kukan da sai ka tsammaci wa'adin rayuwarta ne ya ƙare. Har zuwa sanda ta zame tana roƙon Inna ta gaya wa Malam ta fasa auren don sam bata samu ganin Malam ɗin ba ma. Saboda yana can asibiti wajen Al'amin. Ita kanta Innar Allah ya ba da sa'a kalmar da ta gaya mata kenan. Tana ƙoƙarin yafa mayafinta don wucewa asibiti wajen Al'amin da aka kwantar tun da safen. Ko a cikin motar kukan take kamar babu gobe, gaba ɗaya komai ya fita a ranta. Haka nan hankalinta a tashe yake, sai dai dukkan wanda za su ba ta baki sun yi iya abin da za su iya. Ba su san dawar garin ba, sai ma suka hau mata shaƙiyanci kan gobe iwar haka, inda za ka je gidan ragal da ita. Su ba za su iya ba, angon ya ƙarasa rarrashinta. Babu wanda bai gigita da irin kyau, girma da tsaruwar gidan su Bassam ba. Don duk yadda suke hasashe ya wuce nan. Kai tsaye suka nufi fat ɗin Mom da ita, kamar yadda yake a al'ada kai wa uwar miji matar ɗanta. Matuƙar ba su da nisa da juna ko kuma cikin gida ɗaya kamar haka. Sai dai kuma dab da za su ƙarasa ƙofar sashin aka tare su kan su wuce da ita sashin ta ba sai an kawo mata ita ba. Kallon kallo aka hau yi, kowa da abin da ya fahimta. Hakanan kowa da abin da yake saƙawa a cikin ransa. Ko kuma shi fa abokin tafiyarsa. Haka suka juya da Iman ɗin zuwa sashinta kamar yadda Mom ɗin ta buƙata. Bayan awanni 3, a hankali hawaye yake ci gaba da sauka daga idanuwanta, wani irin mutuwar jiki da ɓacin rai duka sun mamaye ta.
Musamman idan ta tuna irin sallamar da suka yi da Inna, Malam ko dama bata ga idanuwansa ba bare Yaya Sadiku. Uwa uba kuma Lamin da ke asibiti bata san a wanne hali yake ba.
Mata gare ku, ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda ko da ta yi matsin da an haɗu da mai gida sai gabanta ya ƙara buɗewa. Ina macen da take fama da matsalar infection wato dattin mara. Don Allah don Annabi mata, shawara gare ku, mu daina yin ɗinki. Ku daina zuwa asibiti domin a yi muku ɗinki, kuna ɓarnatar da kuɗinku kuma daga baya matsaloli su faru. Ina budurwa, ina bazawara, ina kuma matar auren. Ga ingantaccen magani na zo muku da shi, mai suna Ƙarshen Martaba. Magani ne na ƙwarai haɗin gargajiya, babu cutarwa a cikinsa. Ina macen da infection ya hana ta jin daɗin aure da mijinta. Ina wacce mijinta baya ganin darajarta, ina wacce mijinta yake wulaƙanta ta. Ina macen da bata isa ta ce miji ya bata, ya ɗauka ya bata ba. Kin san menene matsalar? Gyara. ‘Yar uwa ki gyara kanki ciki da waje, ki ga ikon Allah. Domin shi namiji a rayuwarsa yana so ya kusanci mace ya ji ta zamzam, to kin gama da shi. ‘Yar uwa, wannan maganin mai suna Ƙarshen Martaba kala uku yake zuwa. Kala uku ne a cikinsa. Wannan na tsuguno ne, shi mallaka ne. Kuma duk yadda kika kai da buɗewar gaba sai ya haɗe ki tsaf. Sannan kuma wannan na sha ne. Duk yadda kika kai da rashin ni'ima da bushewa, ‘yar uwa in dai kika sha wannan, sai kin zama indararen ni'ima, sai kin dinga canza pant saboda za ki dinga jiƙewa ne da ruwan ni'ima. Shi kuma wannan matsi ne sai lokacin da za a haɗu da mai gida ake amfani da shi. ‘Yar uwa ki haɗa wannan uku bala'in tantirin haɗin. Duk taurin kan ɗa namiji sai ya martaba ki, domin yana dawo da dukkan wani martaba ta ‘ya mace. Amfani uku yake yi, yana mallaka, sannan ya ƙara miki ni'ima, ya matse miki gabanki, ‘yar uwa. Ya miki maganin infection, ya wanke miki duk wata matsala da ke cikin mararki ko kuma gabanki. Ƙarshen Martaba magani ne da ya samu lambar yabo a wurin mata. ‘Yar uwa ki gwada wannan haɗin ki sha mamaki. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan lambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan lambar 05 97 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan lambar 070 32 49 49.